يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir game da al'amarin mutuwa, kwanciyan kabari, tashin alkiyama, hisabi, kisasi, siraɗi, ba da littafi, wuta ko aljanna. Duk daren daɗewa da ga wannan ya tabbata. Fala ta gurrannakum alhayatud duniya. Allah ya ce so saboda haka kada rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Allah ce kada mai ruɗi shine shaidan ya ruɗe ku game da Ubangiji. Dan adam yana kai kawo tsakanin waɗannan tarko da duniya ta naɗa mishi, ta ɗana mishi, wadda kuma shaidan yana daga cikin babban makami da yake amfani da shi wajen kama ɗan adam shine rayuwar duniya. Wadda ya ruɗu da rayuwar duniya to ya ruɗu, kuma shine mafi girman ruɗuwa da bawa. Jiya mun tattauna game da waɗansu shawarwari game da rayuwar duniya ga duk wanda yake so ya kuɓuta daga ruɗuwa da yaudara ta rayuwar duniya. Abu na farko shine kullum ka zan a cikin tuntuntuni game da manufar da ta sa ka zo duniya. Dalilin da ya sa Allah ya halicce ka, dalilin da ya sa Allah ya halicce ki, dalilin da ya sa Allah ya halicci iyalanka shine don ku kaɗaita shi da bauta. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu baki ɗaya shine don mu bauta mishi shi kaɗai ba abokin tarayya. Duk wanda ya rafkana daga wannan manufa da ta sa Allah ya halicce shi na bauta ma Allah, to zai yi asarar duniya kuma zai yi asarar lahira. Abu na biyu shine kullum ka zama a ankare. Idan za a ɗauke ka a duniya, za a ɗauke ka ne babu notice. Kullum ka zama a ankare. In za a ɗauke ka, za a ɗauke ka ne ba notice. A duk inda ka samu kanka za a iya cin maka a wannan wajen. Abu na uku, abin da ba zai yiwu ba ka fita harkarsa. Abu na huɗu, ka kauce masannu-sannu wajen aikata ayyukan alkhairi ko barin munanan ayyuka. Cewa zan gyara, zan gyara, ai zan tuba, ai zan yi kaza. Rayuwa mafi muni wajen gyara kamar sannu-sannu. Shi yasa malam mai Ahalari yake cewa idan ka ji mutum yana cewa hatta ya hadini Allah, sai Allah ya shiryar da ni, sai Allah ya shiryar da ni, ya ce to wannan alama ce ta basirarsa ta shafe. Idan Allah zai shirya da kai din, mala'ika zai aiko ya ƙwace sigari a hannunka? Daga lokacin da ka ɗauka cewa laifi kaza.
Tarkon nan ta kama ka. Haka duk wani aikin alkhairi idan ka tashi kana cewa za ka yi, za ka yi, baka sa lokaci ka tashi ka yi ba, to za ka sha mamakin rayuwa. Shi yasa waɗannan ayoyi da mu karanta jiya, ayyukan alkhairi kara musu lokaci su yi. So abu na biyar shine kyautata alaka tsakaninka da bayin Allah. Ka yi musu mu'amala irin mu'amalar da kake so a yi maka, tun daga iyaye, 'yan uwanka mafiya kusanci, 'yan uwanka makusanta, makwabta, colleagues ɗinka, kowa da kake rayuwa da shi yana da
الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna wa'adallahi haqqun. Allah ya ce alkawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya. Allah ya ce kar ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Sai ya ce wala yaghurrannakum billahi algarur. Kar kuma ku bari shedan ya ruɗe ku game da Ubangijinku. Inna shaytana lakum aduwwun. Allah ya ce ku sani shaydan maƙiyi ne gare ku. Fattakizuhu aduwa. Allah ya ce to ku riƙe shi maƙiyi na gaske. Wannan ƙiyayya, wannan gaba da take tsakanin shaidan Iblis da mu 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wasalam ta ɗauko asali tun daga babanmu Annabi Adam alaihi salatu wasalam, lokacin da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda ma Annabi Adam. Shi Iblis ba mala'ika ba ne ba, jinnu ne. To amma yana cikin tawagar mala'iku a wannan lokaci. Saboda haka da Allah ya yi umarni wa mala'iku su yi sujuda baki ɗaya ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, to kaga umarnin ya shafi shi ma Iblis. To mala'iku duka suka faɗi suka yi sujuda ga Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Iblis shine yake. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun.
وإذ قال إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون. فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Na'am.
فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين؟ قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون.
Na'am.
قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين.
Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin Min hama'in masnun, cewa zan halicci wani ɗan adam daga busasshiyar bakar taɓo. Annabi Adam alaihi salatu wassalam kenan. Wannan jawabi Allah ya yi wa mala'iku ne tun kafin a halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam.
Ba ma maganar tsaron yau ba ne, an ce rage wannan daga ciki ne. Yanzu mastan nan fa kusan nan aka same shi, ya da bare na
Jama'a muna ji? Wato ka fahimci rigimar, bai kamata annabi Adam ya shiga cikinta ba, kuma bai kamata mu 'ya'yan annabi Adam mu shiga cikinta ba in ba zalunci irin na shaidan ba.
ai da na rage na ce rage wannan daga ciki ne, dole daga ciki ne. Akwai control din da a can ba zai yiwu ba saboda ya fi ƙarfin microphone
Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangiji ya ce wa mala'iku lahu sajidin, to ku faɗi duk ku yi sujuda gare shi.
Wallahi ya an murda mastan ya.
Jama'a kuna ji? Yanzu annabi Adam ya san ma lokacin da aka ba su umarni? Ya ce zai halicci annabi Adam. Idan ya halicce shi, ya daidaita shi, ya busa mishi rai, suna ganin annabi Adam ya motsa, faƙa'u lahu sajidin. Allah ce duk ku faɗi ku sujuda gare shi. Fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Allah ce duk mala'iku suka faɗi suka yi sujuda ma annabi Adam bayan an busa mishi rai. Illa iblisa aba an yakuna ma'as sajidin. Allah ce sai Iblis shi kadai ya ƙi ya zama daga cikin wanda suka yi sujuda. Duka an faɗi an yi sujuda, Iblis na tsaye ƙi kam abinsa. Jama'a muna ji? Ƙala ya Iblisu, Allah sai ya ce mishi ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka, me yasa ka ƙi ka yi sujuda tare da 'yan uwanka da suka yi sujuda? Jama'a kun ji? Wannan shine karantarwar musulunci. Duk laifin da mutum ya yi kafin a hukunta shi sai an ba shi dama ya yi magana. Ai abin da ya sa Iblis bai yi sujudan ba, Allah ya sani ko bai sani ba? Amma saboda a karantar da kai yadda tsarin yake, sai da Allah ya ce mishi ya Iblis, kaga har da ya Iblisu. Amma Allah ya san dalili ko bai sani ba? Ya sani. To kar ka zo za ka hukunta wani ka ce ai na san halinsa, a'a, a ba shi dama ya yi magana. Matar ka ce ka ce ta tafi in ta je anguwa, in ta dawo ta dawo ƙarfe 2, sai ta dawo ƙarfe 4. To kar tana dawowa ka hauta da surutu, ka tambaye ta me yasa kika wuce lokacin. Idan ta kare kanta fa nima, in bata kare kanta ba shikenan ta yi laifi. Jama'a mun fahimta? Wannan haka yake a musulunci. In dai musulunci za ka yi, dole a ba wa mutum dama ya yi magana masu, dole a ba shi dama. Ba dama ya yi laifin a kama shi a hukunta shi. Ƙala ya Iblisu, Allah sai ya ce ya Iblisu, malaka Allah ta kuna ma'as sajidin, me ke gare ka ba za ka baka kasance tare da wanda suka yi sujuda ba? Ka san wani haka yana zaune a gidansa, kanwarsa za ta zo daga gidan mijinta sun yi faɗa da miji, ta zazzage mishi bayani haka kawai, bai fahimci magana da mijin ba. A'a wani ai bai da mutunci, irin abubuwan da aka mishi. A wannan ba ɗabi'ar mutumin ƙwarai ba ne. Ai yadda kanwarka ne shi ma yana da iyaye. Abin da ya kamata kuma da kanwarka da ita su zama ƙannanka da shi. Jama'a mun fahimta? Ba kawai abin da yarka ta zo ta gaya maka shine za ka zauna a kai. A'a, shi ma a kira shi. Dadi, ai tun da baka gidan suka yi faɗa, ai baka ga me ya faru ba. Ƙala sai ya ce ma Allah, lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Ya ce ma Allah kawai ba zan yi ba ne. Lam akun li asjuda li basharin, ya ce ba zai yiwu na yi ma wani mutum sujuda ba, khalaqatahu da ka halicce shi, min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo ina gani. Ya ce ba zan yi ba ne, ba zan yi ba ne. To ba ya ba da amsa ba? A suratul A'raf da suratul Sad, kala ya ce ana khairun minhu.
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Da Allah ya tambaye shi me yasa ba za ka yi sujuda ba, ya ce saboda na fi shi matsayi.
Ai a fadar mu ya samu. Kuma khalaqatani min nari wa khalaqatahu min tin, ni daga wuta ka halicce ni, shi kuma daga tabo. Yawai kaji yana ma Allah proving shi ne yafi. To amma duk ba a nan abin take ba, shegiyar ce. Ai tun da aka ce yayi sujuda ya san za a ɗaga darajarsa ne. To yana daga cikin abin da ya ciyar da al'ummar mu baya, wannan hasada. Wannan hasada. Idan da mutane sun san me suke yi, to da sun ajiye duk abin da ke tsakaninsu na ƙiyayya da hasada, sun gina societinsu. To amma duk abin da zai taso, za ka ga matashi zakakuri a anguwa, an gagara a taimake shi. Inda zai samu wata dama ma, dama da zai samu, dama da zai samu, sai a je a tattara dama. Yaro ne zai ba da lokacinsa, zai shiga aikin ɗamara don hidima wa ƙasa da al'umma, amma sai ya ba da wani abu a bashi. Sai ya ba da wani abu a bashi. Ransa zai sadaukar, rayuwa zai yi a harbe shi ko ya harba. Amma ana ganin wani ya wuce da mota, wai a ina yake samun kuɗi ne? Shegiyar ce. Hasada ce. A to in yana samun kuɗin, kai duk inda yake samun kuɗin sai zo same ka ya gaya maka ta inda yake samun kuɗi. To haka ne. To ita ta taɓa Iblis, matsayin da Annabi Adam yake da shi sai ya zaburar da shi. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Yace kawai ba zan yi sujuda mutumin da ka halicce shi da ƙasa a gabana ba, domin ni ne a gaba da shi. Ana khairun minhu, na fi shi alkhairi. Qala fakhruj minha fa innaka rajim. Allah ya ce to fita daga aljanna, ka fita kuma daga ƙarƙashin ikona, ka fita a ƙarƙashin wannan dama da na baka. Fa innaka rajim, ka zan korarre la'ananne. Wa inna alayka la'anata ila yawmiddin, kuma la'anata tana nan a kanka, tana bibiyanka har ran da za a tsaye da bayi a musu hisabi. Ƙala rabbi, sai ce ya Ubangiji, kai sai ka ɗauka tuba zai yi. Ƙala rabbi, ya ce ya Ubangiji, fa anzirni ila yawmi yub'asun. Allah, ina neman wata alfarma guda. Alfarmar ita ce, Allah ka ja kwanana har ran da za a tada bayi a filin alkiyama. Ka san abin ai ya cije shi. Ƙala Allah ya ce mishi fa innaka minal munzirin, an jinkirta maka. Shi kuma Allah lokaci lokaci, shi komai da lokaci, ko zaginsa kake lokaci zai sa maka. Ko zagin Allah kake, time zai baka. Shi Allah akwai lokaci. Duk ka gama abin da za ka gama, wani haɗuwan ba za ku haɗu da shi ba sai ka yi ritaya. Eh, haka ne, sai ka yi ritaya tukunna a fara. Eh, Allah akwai lokaci. Likulli ajalin kitab. Shi komai kan Annabi Adam. La'uzayyinanna lahum fil ardi, duk abin da ba ka so zan ƙayatar mishi da 'ya'yansa, wala ughwiyannahum ajma'in, zan tabar da su duka, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai bayinka keɓantattu. A wata ƙira'a illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai masu ikhlasi a cikinsu. Yace zan rama a kansa da 'ya'yansa. To yanzu mu muna da laifi a wannan kes ɗin? Shi ma Annabi Adamu ai bata shafe shi ba. Annabi Adamu ne ya ce a mai sujuda? Ba shi ya ce a mai sujuda ba, Allah ne ya ce a mai sujuda. Me yasa zai rama akan Annabi Adam da 'ya'yansa? Kaji inda gabar ta ɗauko? To Allah ya ce ka riƙe shi da kyau don yayi alwashi.
Suratul Isra'i ya ce,
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
Kala ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, ya nuna annabi Adam, hadha kan ba wannan ba. Ya ce ma Allah, a ra'aitaka hadha alladhi karramta alayya, kaga wannan da ka fifita shi a kaina? In har ka cika mun alkawari na, ka jinkirta mun zuwa ranar alkiyama, la'ahtani kanna zurriyatahu, zan bauɗar na karkatar na yi fata-fata da zurriyarsa, illa kalila, wanda za su maka da'a yan kaɗan ne. Amin. A suratul Araf ce, qala fa bima agawaitani la'aqudanna lahum siratal mustaqim.
قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين.
Qala ya ce ma Allah, fa bima agawaitani, Allah saboda tabar da ni da kai, kala an ce ni ka kore ni daga rahamarka, la'aqudanna lahum siratal mustaqim. Ƴaƴan annabi Adam zan datse, zan zauna akan hanya madaidaiciya. Ina da hanyar da za a isa zuwa gare ka a samu rahama, ita ce hanya madaidaiciya. Ya ce to zan datse ta, zan yi atakin hanya. Duk fa waɗannan maganganun da ya yi, ai baka nan yayi, gama saboda kai Allah ya ankarar da kai, ya ciro zantuttukan ya gaya maka. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan datse gabarin su hanyar kama daidaiciya. Thumma la'atiyannahum min baini aidihim, sannan zan dinga zuwa musu ta gaba gare su, wa min kalfihim, ta bayan su, wa an aymanihim, ta dama, wa an shama'ilihim, ta hagu, wala tajidu aktharahum shakirin. Ta ko ta ina ya ce zan zo musu. Baka ganin wani sai ya zo masallaci ya sata?
Ƙwarai.
Ta ko ta ina ya ce zan zo musu. Wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce ba za ka samu mafi yawan su suna masu godiya da yi maka biyayya ba. To wannan gaban shine Allah ya ce kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bar shaidan ya ruɗe ku. Inna shaytana lakum aduwwun, duwa kuma ku riƙe shi maki, ku riƙe shi maki. Innama yad'u hisbahu, iyaka yana kiran tawagarsa ne, liyakunu min ashabi sa'ir, kawai don su zam'yan wuta. Shi in zai yi hulɗa da kai kawai iya damuwarsa a ce ka zama ɗan wuta, shi iya manufarsa ke. Jama'a mun fahimta?
Na'am.
Saboda haka shi shedan abubuwa guda biyu za ka riƙe a kansa. Abu na farko, duk hanyar da aka ce tashi ne kar ka bi.
Na'am.
In ka bi kuma to ya yi galaba a kanka.
Gaskiya ne.
Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, la tattabi'u khutuwati shaytan. Allah ce kar ku bi hanyoyin shaytan. Duk layin da aka nuna maka aka ce maka layin shaytan ne, Allah ya ce kar ka bi. Shi shaytan ba wanda ya isa ya ce a share musu fili da shaytan.
Ko annabawa da ake ba su wahayi da manzanni, isma ake sa musu, kariya na yadda ba zai cin musu ba. Amma ka ce kai a share muku fili za ka gwada imaninka, a'a. Saboda haka layi in nashi ne, kar ka hau. In ka hau kuma ka tafi. La tattabi'u khutuwati shaitan, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, duk wanda ya bi hanyar shaitan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce to ka sani shaitan na umarni da alfasha da mummunan aiki. In dai ka hau layinsa, Allah a Qur'ani ya ce kutiba alaihi.
كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير.
Kutiba alaihi. Allah ya ce kutiba alaihi, shi shaidan an yi signing, an yi stamp a kansa, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, to sai ya batar da wannan din. Shi kawai kin jawuwa kin kamuwa, amma ka bi shi kuma ka ce za ka yi maganin matsalarsa, baya yiwuwa. Jama'a, muna fahimta? Kutiba alaihi, an wajabtar, an lazimtar, dole ne shi a kansa, annahu man tawallahu, duk wanda ya jibance shi, fa annahu yudilluhu, sai ya batar da shi. Jama'a, mun fahimta? In layi nashi ne, ka bar layin kawai, amma kana kan layin, duk tunanin da ya zo maka bata lokacin da kake yi. Jama'a, muna fahimta? Ka san ko bayan gari, wai akwai dattawan bayan gari. Dattijo a bayan gari. Eh, ai tun da ka shiga wannan ajin, kawai in kana so ka tsira ka fita. Ka san sau da yawa in na ambaci bayan gari, waɗanda ba 'yan Bauchi ba sukan ce wai mene bayan gari? Idan a Kano ne, kamar a ce Sabon Gari ko irin Gombe suna da nasu BCJ ne ko ina ne. To inda ake dandason karuwai da 'yan shaye-shaye da mabarnata, yana daga cikin matsalar mu a Bauchi bayan gari. In an sace mashin din mutum, a ce aje bayan gari. In an buge mutum, an ƙwace motarsa, a ce aje bayan gari. Duka gashi nan, ga gun rushewa nan a bayan gari. Haka ne. In muna da matsala, duk wani harkar ƙwaya da ake yi a Bauchi, bayan gari ne headquarter. Duk wani ƙwace, akwai lokacin da bayan gari baka isa ka bi shi a lokaci kaza ba sai lokaci kaza. Duk abin da aka sata a Bauchi, gun da ake fara bincike na farko za a ce aje bayan gari. Can da ake duk wanda ya yi kisa, in dai ya shiga bayan gari to ya bata. To kasan kowace jiha ai su ma da nasu irin bayan gari. Haka ne. Allah ya shiga cikin al'amuran.
Amin. Amin.
To duk hanyar da za ka bi, duk hanyar da za ka bi, Iblis ya yi alkawarin datse ta. Saboda kawai ka sauka a layinsa, ka sauka a layinsa. Kana kan wannan layin, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Saboda haka abu na farko, duk layin da aka ce ma na shaidan ne, Allah ya ce kar ka bi. Amma fa in ka bi, in ka bi, to akwai matsala. In ka bi akwai matsala. Abu na biyu, duk lokacin da ya dan tsabure ka, ai haka kawai kana zaune ko a gida ne, sai ya fara raya maka, me yasa ba a gama abinci da wuri ba ne? Wallahi ka natsu, ka natsu, ka natsu. Haka yake yi. Yanzu yadda muka zo ɗin nan, wani yana zaune a nan, wani zai shigo masallaci, takalminsa zai taka, sai ya ce mishi, ka duba ya taka ma takalmi. Sai ya ce mishi, malaya kana gani kana taka takalmi? Sai ya ce to shine me? Kaga daga wannan Allah sai su shekara 5 ba sa magana. Ya kisa. Shine wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazghun fasta'iz billah.
ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa in ma yanzagannaka minash shaitani nazgun, duk lokacin da ka ji fisgan ya fara zaburanka, ya kamata fa ka ɗauki mataki. Allah ce fasta izbillah, ka nemi tsarin abun Allah. Eh, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya kewayo kuma kenan. Eh, kana ce mata ya ba gama abinci da ce ka kawo ce bare da wuri. Sai ya ce maka ai ta rena ka, kana mijinta tana mayar maka da magana haka. Ai Allah, ina jin ko a suratul Isra ne ya ce idan ana hira.
وقل لعبادي التي هي أحسن إن الشيطان.
Allah ya ce ya ƙulu lati hiya ahsan. In ana hira ana taɗi, Allah ya ce kowa ya dinga faɗan mafi kyau, kowa ya dinga tauna abin da zai faɗa. Me yasa? Allah ya ce inna shaytana yanzagu bainahum, shaytan na ta kai kawo don ya ingiza fitina a tsakaninsu. Inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Yace shaytan ga ɗan adam maƙiyi ne mabayyani. Jama'a, muna fahimta? To abu na farko, daga lokacin da ka fara jin wannan waswasi a ranka, fasta izbillah, Allah ce ka nemi tsari a gun Allah. Ya kawo ziyara kenan. Ka nemi tsari a wajen Allah, ka nemi tsari a wajen Allah. Da yawa bayan Allah sukan nemi su ɓamɓare shi daga rayuwarsu, to amma matakin da ya kamata su ɗauka shi ne ba sa ɗauka. Kaga waɗannan abubuwa biyu suna da muhimmanci kowane musulmi ya sani. Na farko dai, baka isa ka ɗauki mataki a kansa ba kuma kana layinsa, har sai ka bar layin. Yawwa, sai ka bar layi. Amma in dai kana layi, to kutiba alaihi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi ila adhabis sa'ir. In dai layin layinsa ne, to dole sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari, sai ka bari. Shi kuma neman tsari a gun Allah, ai dama a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kana neman shiga tsakaninka da shi. To shi kuma Allah ba zai shiga tsakaninka da shi ba har sai ya ga da gaske kake yi ya shiga tsakaninka da shi. Wannan yana daga cikin abin da da yawan mutane ba su fahimta. Wato shi Allah tsarinsa ne, ma tsarinsa ne, duk abin da kake so ya shiga naka har sai ya ga kai da gaske kake yi. Wallahi na daga cikin abin da ya sa mutane suka rasa alkhairan Allah da yawa, kuma suka rasa tsari a wajen Allah da yawa. Duk abin da kake so ya shigo cikin lamarinka, to shi Allah sai ya ga abun kai da gaske kake abu. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce man sa'ala Allah shahadata bi sidiqin ballagahu Allah manazil shuhada wa in mata ala firashi. Duk wanda ya roki Allah shahada bi sidiqin, da gaske, kaga maganar da gasken nan, to nan ne ake abin da ake so a gani ke. Sai ya ce ballagahu Allah manazil shuhada, Allah zai isar da wannan mutumin matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa, akan shimfiɗa sai ya mutu. Me yasa aka kai shi cikin shahidai? Saboda shahadar da gaske ne. To shi Allah duk abin da za ka yi da gaske, wallahi yakan riskar maka da abun ko baka yi abun ba. Shine fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin.
فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Jama'a, mun fahimta? Lokacin da aka yi umarni da hijira daga Makka zuwa Madina, wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba shi ma da lafiya. Ya ce a fita da shi, a tafi da shi Madina. ‘Ya'yansa suka fita da shi. Ana cikin tafiya sai ajali ya sauka mishi a hanya, bai isa ba. Sai sauran sahabbai suka ce ikon Allah, ga wani ya yi niyan fitowa hijira, ga shi bai isa zuwa ga Madina ba. Ladan Allah ta ladansa ya tabbata a gun Allah. Kai ne aka ce ana so ka tafi Gombe da kafa, ka kama hanya har ka isa Bishi ko ka isa Dindima ko ka isa Alƙaleri, sai ka rasu. Ka yi niyan zuwa Gombe ko ba ka yi ba? To ko akan gira ka mutu, Allah zai baka ladan ka je Gombe, don yanzu da gaske ne za ka je. Amma in ka Jama'a, mun fahimta? To shi Allah wannan yunkurin ya ga da gaske za ka yi abu, to zai shigo. Ko ya ga da gaske za ka bar abu, to zai shigo. Amma jama'a, ni muna fahimta? Annabi ya faɗa a wani hadisinsa, lokacin da suka tafi Tabuka, akwai sahabbai wadda ba su samu tafiya. Ana tafiya sai Annabi ya ce, "Inna bil Madinati la rijalan." Annabi ya ce wa sahabbansa da suke hanyar Tabuka, ga rana, ga doguwar tafiya, sai ya ce musu, "Inna bil Madinati la rijalan," akwai waɗansu mazaje da muka bar su a Madina. Ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan, babu waɗansu kilometers da kuka shafe na wannan tafiyar, wala qata'tum wadiyan, ba wani wadi da kuka tsallake, wani rafi ko kwazazzabo da kuka ƙetara, illa kanu ma'akum, face suna tare da ku. Duk abin da ake rubuta muku na lada, tare da su ake rubuta. Habasahumul udhr, su uzuri ne ya riƙe su. A wata riwaya, habasahumul maradu, ba su da lafiya ne. A wata riwaya, illa sharikukum fil ajr, face suna musharaka da ku a lada. Kun san me yasa duk tafiyan da aka yi tare da na Madina ake rubuta musu lada tare da suna gida? Saboda da gaske da su ba su da lafiya ne. Amma jama'a, muna fahimta? To shi wannan da gaske din, da gaske din, wala duk abin da kake so Allah ya shigo cikin al'amarin ka, sai kayi da gaske, sai kayi da gaske. Akwai wanda za ka samu sabon Allah, wannan zina, wannan zai yi zinan, ya yi alfashar, ya zo ya ci kuka saboda bayi so, yana so ya bari, amma gobe Allah shi kansa yana so ya bari, ya gagara bari. Ka san me? Saboda he's not serious. Wacce kuke alakan, ga lambobinta a wayanka, kuma ka ce a raba ku? Ai kai ma baka ɗauki matakin rabuwa da ita ba tukunna. Kina cewa mutumin banza ne, ga lambobinsa a wayanki. Amma jama'a, kuna fahimta? Akwai wani mutum da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarinsa, ɗan daba ne na gaske. Kisa kisa, Annabi ya ce ya kashe mutum kusan 99. Abu ba abu ba zai yi kisa, amma duk lokacin da ya kisan sai ya dame shi, ya ji yana so ya bar laifin nan. Ya je ya samu wani bawan Allah mai ibada, ya ce mishi, "Ni fa ga irin laifuffuka ne, kisan kai nake, na kashe mutum 99, kuma ina so na tuba, Allah zai yafe min?" Ya ce, "99?" Sai ya haɗa da shi, ya cika 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari. Bayan ya kashe shi, shi ma ya sake damuwa. Ba haka mutanen mu suke yi ba? Sai ce kai, ina zai samu wani malami ne mai ilimi ya je ya fatawa a gunsa? Aka ce ka je gun malam wani, ya je ya same shi. Ya ce mishi, "Ga irin laifuffuka na, na kashe mutane har 100, na yi kaza, na yi kaza, shin akwai tuba a kaina?" Ya ce, "Ai ba wanda ya isa ya shiga tsakanin bawa da Allah. Tuba shi kaɗai ne ke sa hannu akan tuba."
Allahu akbar.
Ya ce mishi, "To amma ka san matsala, inda ka saba da laifin, kana tare da abokan laifin, kana tare, kana zaune a gun da kake laifin." Ya ce, "Da za ka bar garin nan ka tafi waje kaza, akwai bayin Allah masu da'a ma Allah, suna ibada, al'amuransu tsarkakakke ne, ka je ka shiga cikinsu, da za ka gyara." Ya ba shi shawarwari, yana zuwa sai ya naɗa kayansa ya bar gari. Yanzu da gaske yana son tuba ko ba da gaske ba? Inda ya girma, ya yi wayo, ya kwashe kayansa, zai kuma tafi wani gari ya zauna, ba don yana son zaman garin ba, sai don ya bar saɓon Allah. Da gaske yanzu yake son tuba ko ba da gaske ba?
Da gaske ne.
To yanzu maganar da nake muku, Annabi ya ce yana aljanna. Akan hanya bai isa garin ba, ajali ya cin mishi. Mala'ikun azaba suka zo, mala'ikun rahama suka zo. Mala'ikun azaba suka kalli mala'ikun rahama suka ce, "Me kuka zo yi wannan?" Suka ce, "To ai ya zo nan ne tuba, tuba, yana hanyar tuba ne." Allah sai turo wani mala'ika ya ce to ya zo ya yi hukunci tsakaninsu. Mala'ikun rahama suka yi bayani, mala'ikun azaba suka yi bayani. Sai ya ce musu, to yanzu yadda za a yi, a taka daga garinsa da ya bari Zuwa nan inda ya mutu, sai kuma a taka daga nan zuwa garin da zai je ya tuba. Idan tafiyar da ya yi daga garinsu zuwa nan ya fi yawa, abin da ya rage ya isa inda zai tuba bai kai na baya ba, to a bar shi a garin tuba.
Na'am.
Idan tafiyan da ya yi daga garinsu zuwa nan shine kaɗan, abin da ya rage ya isa garin tuba ya fi yawa, to a bar shi a garin laifinsa. Sai suka ce a taka. Sai aka fara takawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suna takawa, mala'iku ne ba. Allah sai yana ce ma ƙasar matsa.
Allahu akbar.
Sai an taka ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, Allah sai ce ƙara matsawa, sai ta ɗan matsa.
Allahu akbar.
To Allah in yana so ya fidda kai akwai da ya sai saka ne. Aka taka, sai aka samu daga garinsa zuwa inda zai je ya yi tafiya mafi yawa, sai mala'ikun rahama suka ɗauke shi. Amma ni yan uwa muna fahimta? To wannan himman, inda wannan nadamar yake ta yi, in yayi kisa ya ji bai ji daɗi ba, yana so ya tuba, ya mutu a can, da ya kwanci. Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk waɗannan yan iskan kai blocking ɗinsu.
Na'am.
To yanzu ka yi da gaske, to Allah sai ya shigo cikin al'amarinka. Ba ga kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam? Uwar ɗakinsa ne, uwar ɗakinsa ne ta neme shi da alfashi. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi.
هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Warawadatu allati huwa fi baitiha an nafsihi. Allah ya ce wacce yake ɗakinta, uwar ɗakinsa, uwar goyonsa, sai ta neme shi akan kansa da kansa. Wa gallaqatil abwab, ta kama kofofin gida ta kule, ko ina ta kule. Wa qala, ta ce mishi haita lak, bismillah. Qala, ya ce ma'azallah, ya ce ina neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya. Ya ce ai mai gidanki ya mun goma ta arziki. Allahu akbar. Yanzu wani ne zai lallaba ya yi ciki ma yar mai gidansa, wadda hatta abincin da yake ci shine sanadin abinci. Innahu rabbi ahsana maswaya. Ya ce ai da ya lura da gaske za ta dadume shi, sai ya fece da gudu. To wanda baya son zina kenan. Amma kai har yanzu kana zuwa wai ka ce wai kana son ka bari? Kaga wadda ba su so da gaske fecewa suka yi suka bar wajen. Amma ni muna fahimta jama'a? To yanzu Allah sai ya shigo cikin al'amari. Amma har yanzu duka alaƙoƙin suna nan, ka ce wai kana son rabu, wai baka son wannan mummunan aikin, a Allah ba zai taɓa shiga ba wallahi, har sai kai da gaske kake ka ɗauki mataki, to sai ya shiga cikin al'amarinka. Ni jama'a muna fahimta? To haka duk abin da kake so abunsa yanzu da yawa suke. To wai haka kuma shi yana fasara in tansurullaha yanzu a ina ai ba in tansurullaha abunka. Shi Allah abin da yake magana, ku taimaki Allah ya taimake ku, ku taimaki addinin Allah ya taimake ku. To mutanen mu kuma jira suke Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi kuma cewa abin da yake hannunka ka taimaki addini, ya gani sai ya taimake ka. To haka ne za a je anguwa a yanka filaye sun fi 500, duk a sai filaye, duk a gina filaye. In an zo masallaci to sai an buga takaddu ya fi guda 100, ana bin kan masu hali anguwa anguwa ana kaiwa, amma kowa kuma ya gina gidansa. Wannan masallacin da suke neman taimakon wallahi bai wuce abin da aka kashe a falon wani a anguwan ba. Kowa fa ya sayi fili, kowa ya gina gidansa a anguwan, amma masallacin anguwan shekara 3 suna ta buga takardu suna rabawa suna neman taimako.
Allah ya bada lada.
Jama'a mun fahimta? To wai wannan ne dan anguwan kuma zai ce in ya sami kuɗi zai gina babban masallaci. A ina za ka gina babban gida ne?
Allah.
To yi da gaske shi ke sa Allah ya shigo.
Bari da gaske shi ke sa Allah ya shigo. Jama'a, mun fahimta? To waɗannan abubuwa guda biyu: na farko, kar ka hau layinsa. In ya zabure ka kuma da gaske ka nuna baka son alaƙar, to Allah zai shigo ya tsare ka da shi. Allah ya ce inna shaytana lakum aduwwun, lalle shaytan maƙiyi ne gare ku, fattakiduhu aduwwa, ku riƙe shi maƙiyi. Innama yad'u hisbahu, lalle shaytan yana kiran tawaggarsa ne li yakunu min ashabi sa'ir, domin su kasance daga cikin yan wuta. To Allah ya tsare mu. To sai mu kwana nan, sai gobe in Allah ya kai mu sai mu dora daga inda muka tsaya.